Yi. Amma idan ta ce za ta fito kuma ta yi, ba a hana ta ba. Sai dai wannan sallar ita kanta da mafi yawanci kuke fitowa, ai ba ku fitowa sallar asuba ko? Ba ku fitowa azahar da la'asar da magariba, kuna fitowa sallar tarawihi ne ko? To sallar tarawihi ce ita kanta malamai suna cewa wanda ya yi a gida ya fi wanda ya fito waje ya yi, idan ba zai zama zamansa a cikin gida ba zai attala masallaci, zai sa masallaci ba a yi sallah ba. Bi ma'ana iri namiji ma idan akwai mahaddacin Alƙur'ani, akwai waɗanda suke mahaddata da yawa, to shi ya yi a gida ma ta fiye masa ya fito waje ya yi idan zai iya yi. Idan ya zama na cewa kuma shi kaɗai ne, to idan bai fito ya yi ba mutane ba za su yi ba, to shi fitowarsa ta fi alkhairi. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi ne farkon wanda ya fara haɗa mutane a haɗa a yi salatar tarawihi. Amma ya ce waɗanda suke a gida suna bacci su ta tashi in an jima su yi sun fi waɗanda suke yi a yanzu. Saboda haka ba wajibi ba ne a ce mutum ya fito, mace ta fito sallar tarawihi, amma abu ne wanda yake ana yi saboda a taimaka wa juna wajen yin ibada. Domin duk abin da za ku yi shi tare da mutane da yawa, ka fi jin daɗin yinsa fiye da yadda za a ce kai kaɗai za ka ci shi. Saboda addinin Musulunci a mafi yawancin ayyuka ya fi son a yi ayyukan gayya tare, baya so kowa ya je nasa shi kaɗai, ya fi so a yi tare. Domin kai kaɗai ka yi abinka babu wani, to a lahira ne ake yin wannan, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Amma a duniya fa, ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya, ai baka ce kai kaɗai ba ko da yawa gaba ɗaya ko. Idan ka zo sallah aka ce ka zo masallaci ku yi ko, to duk a duniya so ake a yi aikin gayya, ku yi tare da 'yan uwanka, domin za su taimaka ma wajen bin Allah, kuma za su fi sa ka ka yi ɗin. An gane ko? Dukkaninmu watakila da a ce kowa a gidansa gida, wata rana ce kai na ji jikina ya ɗan yi abu, bari in zauna haka ko. Amma in ka fito da jama'a sai ka taimaka kanka wajen yin wannan abu. Saboda haka yana da kyau a zo a yi, amma a kula da daddabai irin wanda shari'a ta ce a kula da su. Sannan tambaya ta biyu, wannan ta ce Allah ya ƙara malam lafiya ya saka da muku da alkhairi. Dan Allah tambaya ta ita ce, yarinya da take da ƙananan shekaru kamar shekara 10 ba ta fara al'ada ba, amma kuma ƙirjinta ya nuna cewa ta girma, to shin wannan ita ma za ta iya shan azumi saboda ba ta girma ba, ba ta kai wato shekarun al'ada ba, ba ta fara al'ada ba, ba ta balaga ba? Na farko dai ana duba da ɗabi'a ɗan adam. Shi yasa malamai ba su gina irin wannan akan wato hanyar da take nuna cewa ɗan adam ya balaga ba. Abubuwan da malamai suka faɗa shine, idan ya zama na cewa a gaban ta ko a gabansa gashi wanda yake mai kauri ya fito, ko kuma a'a ruwan halitta ya fi taɓa fita a jikinta, ko kuma a'a ta yi al'ada ko ciki, waɗannan abubuwan su ne abin da yake nuna cewa mace ta wato balaga. Amma kasance cewa ta fara ƙirgar dangi ake cewa ko malam wani? Ta fara ƙirgar dangi ake cewa ko? Yawwa, to kasancen irin wannan ba za a ce da ita ta balaga ba, domin ya danganta da ɗan adam da irin wato yanayin jikinsa yadda Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Wani na da ƙiba, wani na da kaza, wani kuma bai da shi, wani bai kaza. Za ga wata mata na da shekara 20 kamar in shekara yake da suna 5 ko duk ga irin wannan mutunci, kuma sai a ce bata balaga ba, ba haka ba ne. Saboda haka waɗannan abubuwan da su za a duba. Idan ya zama da cewa aka ga a gabanta akwai wannan gashin wanda yake mai kauri ya fito, ko kuma a'a ta ruwan halitta ya fita, ko kuma a'a ta yi al'ada, to shine za a ce wato Ta balaga. Amma in ba haka ba, wa'incan abubuwan ba mai ba sa ƙirga shi a matsayin al'ada. Wannan shine abin da Sheikh Ibn Baz, Allah ya ƙara rahama a gare shi, ya tafi a kansa, wanda wasu daga cikin manyan malamai suka tafi a kansa, saboda ɗabi'ar mata da ɗabi'ar jiki tana da bambanci. Idan aka gina shi akan wata, suka ga watakila abin bai tafi ba, ya ba da abin da ake buƙata. Wallahu a'lam. Na Allah ta su kenan tambayoyin. Sai abin da Malam Awwali ya mana istidraki na ciyarwa ga tsoho. Malamai suka ce akwai hanya guda biyu. Hanya ta biyu ita ce abin da ake ce masa at-tamlik. Me at-tamlik? Shine shi wanda za a ciyar, masalan a ce a ba da mudu guda, mudun nabi na shinkafa, domin malamai sun ce abin da mutane suka fi ci shi ake bayarwa. Kada ka ba da mudun nabi na gero, domin mudun nabi na gero ba zai ci ba a zamani, ko ba haka ba ne malawar, ko na kaza ko na kaza. Amma shinkafa za ta iya yiwuwa ta ci. Suka ce za ka iya ba da wannan, ka yi tamliki idan ka yi haka yayi. Ko kuma a'a, ka yi abincin, idan ka yi abincin sai ka bayar, domin Anas ɗan Malikin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi abin da yake abincin yake bayarwa, sai ya sa da gurasa da ɗan miya da nama a ciki. Haka aka ce yana haɗawa, khubzun wa idamin wa lahmin, haka yake faɗa, khubzun wa idamin wa lahmin, sai ya haɗa su da ɗan biredinsa da kuma ɗan miyarsa da za a dongala, sannan da nama a ciki. Saboda kai ma sai kai abincinka wanda yake mai kyau, sai ka ɗauka sai ka bawa wato miskini ya ci. Guda ɗaya ake bayarwa, an gane ai, ba da yawa za a ciyar ba. Wanda yake suna kai wannan tsufan, kullum mutum ɗaya ake ciyar masa, shi kenan sai a bayar. In aka yi tamliki yayi, idan kuma aka yi wannan yayi, amma bayarwar a bayar da ciyarwar yayi, domin shi Allah ya ƙara yadda a gare shi, abin da ya sa yake haka, ya ce domin cewa Allah ya ce ya ta'amu, ciyarwa. To ciyarwa ka bayar da abin da mutum zai ci, ka sauƙaƙe masa dukkan wani wahala, ka sauƙaƙe masa dukkan komai, ka ɗan haɗa da ɗan rabin kazaka ko kuma da ɗan abin nan cinye kaza ko da ƙirjin kaza, ka haɗa da kuma sai ka bayar, ka gane ko, sai a yafi. Allahu a'lam. Na wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka faɗi adadin mace na yadda ba za ta sha azumi ba.
Na faɗi?
Adadin mace in ta kai ba za ta sha azumi ba. To shi adadin namiji fa wani lokaci?
Adadi, wanda irin adadi?
Na shekarunta.
A'a, ai ba a iyakance wa ɗan adam shekara a ce shine shekarar balaga, ba a yi masa haka.
Yau sai ya
Yawwa, domin saboda ai muka faɗa muku, muka ce idan aka ce bata kai shekara, ai muna magana da cewa sai a ce ai bata kai shekara 15 ba, ko bata kai shekara kaza ba, bata kai ba, kuma al'adar tana al'ada. Aka ce ba haka ba ne, al'ada ita ce take nuna cewa ta kai. Saboda haka ba a iyakance wa ɗan adam shekara, domin ai ɗan adam iri iri ne. Shi maka ɗan adam da yanayin da yake zama da irin yanayinsa shi karan kansa, shi yake duba do cewa lokacin da yake balaga. An gane ko? Saboda haka shari'a ita ba ta ajiye shekaru, ba ta ajiye shekaru don wannan ba. Eh, shi ma namiji shi ma ba a ce masa shekara kaza, amma malamai sukan ce 17, 18, kin gane ko? Amma ba shekarun ba ne. Shi dai abin da za a duba, masalan idan ya zama na cewa gashin abin nan hammata ya fito masa, ko gashin gaba ya fito masa, ko kuma muryarsa ta kauri ta canza, ko kuma ruwan halitta ya fito masa, ai shi kenan ke da suna nuna cewa ya balaga. An gane ko? Shi ne za a duba. Na suna sallah eh. Wato duba a karantawa, ai ba a ka idan liman yana karatu ba a karatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce iza qara al-imamu fa ansitu. Idan limamin yana karatu, kowa menene yayi kurum, yayi shiru. An gane ai? Kana jin daɗin karatunka, maybe watakila zuciyarka tana ƙulla ma abin da yake yi. Idan ka ba a cikin zuciyarka bai fito ba, kana bi wannan babu wani abu.
Idan wani abu ya kubuce ma ya fito ɗaya biyu, wannan la ba'asa, Allah yi afuwa. Amma ya zama da cewa yana yi kana yi kamar ya nema darasu kana karantawa, a'a, wannan bai halatta ba, domin manzala ce idza qara al-imam fa ansitu, idan liman yana karatu a yi shiru. Sannan kuma zaka takura wa waɗanda suke bayanka da kusa da kai, sannan kaga ka dame su, shi kuma Allah madaukakin sarki baya son takurawa wani. Sannan idan kuma tare da limamin kake kana bayansa, to kuma zaka sa shi ya ringa sarkewa a karatu. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karatu, wani yana karatu ya ce wane ne yunazi'uni, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Eh, saboda haka ba a yin wannan. Kana bayan liman sai ka shiru, sai ka saurare shi. Ka iya bi babu komai, ka buɗa ka riƙe. Malamai sun yi magana akan cewa ga wanda ya ɗauki riƙe yana karantawa, suka ce babu komai a tare da shi dan yayi hakan. Shi ma ba a so, amma idan yayi babu komai a tare da shi, bai zama wani abu a cikin sallarsa ba. Sannan kuma idan zai bi ya iya daman ana so ai liman yana karantawa ne kana hararo ma'anar abin da yake karantawa idan ka sani. Idan baka sani ba kana bi kana bin wannan abin a tare da shi, haka ake so a cikin zuciyarka, amma ba kuma ka fito ka yi shi da baki ba, wannan abin da ke suna bai halatta ba. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh hajja.
Malam, ranar Laraba kenan ranar da za a ɗauki azumi.
Na'am.
Tun da wajen magariba ina jin ana cewa an ga wata a Saudiya.
Eh.
Amma kuma sarkin musulmi an ce zai yi magana a rediyo.
Eh.
To saboda haka ni kuma a ƙa'ida akwai magani na hawan jini da nake sha.
Mm.
Har na kai wannan lokaci ni dai ban ji wannan sanarwa ta sarkin musulmi a rediyo.
Eh.
Amma dai na ji a bakin mutane cewa an gani a Saudiya. Saboda haka na sha magani sai na Ban farka ba sai wajen ƙarfe 8.
Eh.
Ina na farka sai na je gurin sa nake ce masa an ga wata, sai ce wallahi ban sani ba.
Eh.
To muna zaune sai na kiran wayar yarinya ta.
Eh.
Ce mini kin yi sahur? Sai na ce a'a, an ga watan ne? Sai ta ce min ban ma sahur.
Eh.
Gaskiya ban san an ga wata ba.
Eh.
Sai na ɗauki wayata sai na buga wa malamin
Mm.
Ga shi mun farka yanzu, amma a yanzu cewa an ga wata. Yaya za a yi? Na ce ban kwana da niyya ba kenan azumi na sai in ce za ki je kafin kawo maka abin da zai sahur, ni kuma in yi. Sai kawai na ɗan so mu kuɗa sai na ji an ce assalatu.
Eh.
Sai na kuma kiranta ta waya. Na ce kin ga kurɓa ta shayi na kenan, amma an ce assalatu, ya zan yi? Sai ta ce ki ci gaba da sha, azumin ki ina nan. Saboda haka yanzu nake tambayar malam yaya azumin na ina nan ko?
A azumin kenan nan. Ai daman abin da ake nema shine ya zama na cewa ko da ai kiran sallah da sakan ɗaya kai niyya kana yi aka ce Allahu akbar, ai azumin kai nan babu komai, babu komai. Wancan kuma da sai ki karasa shi ma ba komai. Eh, insha Allah azumi yana nan insha Allah. Wa alaikum assalam.
Wata baiwa Allah ce ta ce ƙafafuwan ta suka mata ciwo, ba ta iya yin sujada. Sai wata wai ta ganta ta ce wai hakan ba a yi wanda ba zai iya yin sujada. Ita ce dai a tambaya mata ya kamata ta yi.
Ah. Ai mutumin da abin nan in kafafuwarsa suka gagare shi ba zai iya sujada ba, ko wani gaba jikinsa ya zama ba zai iya sujada ba, ai shari'a ta ba shi abin nan mafita. Ko salli alal ardi in istata'ta wa illa fa awmi ima'an waj'al sujudaka akhfada min ruku'ika. Kayi sujada, kayi sallah irin yadda ake. Idan saboda rashin lafiya ba za ka iya ba, to shi kenan sai ka yi menene? Sai ka sanya ka yi zauna ka yi nuni, ya zama cewa sujadarka ta fi rankwafawa daga ruku'unka. Idan ruku'u kai haka, da sujada kai haka, kai ƙasa da yawa, shikenan. Malam mai ahlari, Allah ya ƙara rahama gare shi, ya ce mana salloli, sallah tana da hali guda bakwai wacce ake yin sallah da ita. Ku ɗan saurare ni nan. Sallah tana da hali guda nawa? Guda bakwai da ake yin sallah a kanta. Na farko, tsayuwa ba tare da dogaro ba. Ka tsaya kyau, an gane ko, ba tare da ka dogara da komai ba, haka ake so. Idan za ka iya yin sallah ba tare da ka dogara da komai ba, sai ka dogara da wani abu, sallah ka ba ta yi ba. Sannan sallah da dogaro, za ka iya miƙewa amma sai ka ɗan jingina watakila da bango sannan ka iya yi, saboda idan ka tsaya ka jima za ka iya faɗuwa.
To sai ka yi a haka, domin kai za ka iya yi a tsayin tare da jingina. Shine hali na biyu. Hali na biyu uku shine ba zai iya yi a tsaye ba tare da jingino, sai ya zauna. To amma jinginan kuma ba tare da dogara ba, ba tare da ya jingina da wani abu ba, to sai ya sallah a zaune ba tare da ya jingina ba. To kaga hali na nawa kenan? Na uku. Hali na huɗu shine ba zai iya yin a jinginan ba ma, sai ya dan jingina da wani abu, ya dan toka da shi da bango, to sai ya yi sallarsa a zaune tare da ya jingina. To malam ya ce tartibu baina hadhihi al-arba'a, ka jeranta tsakanin waɗannan abubuwan guda huɗu ne wajibi ne. Idan zaka iya yin sallah ba tare da dogaro ba, idan kai sallah da dogaro sallar ka ba ta yi ba. Idan zaka iya yin sallah a tsaye da dogaro, sai ka yi a zaune ba tare da dogaro ba, sallar ka ba ta yi ba. Idan zaka iya yin sallah a zaune ba da dogaro ba, sai kai sallah a zaune da dogaro, sallar ka ta ɓaci, ba ta yi ba. Ya ce ukun kuma sauran alal istihbabi, a bisa mustahabbanci ne. Shine ka yi sallah idan ba za ka iya yi ba a bisa tsagin jikinka na dama, idan ba za ka iya yi ba abu na hagu, idan ba za ka iya yi ba sai a kwance gaba ɗaya. An gane ko? Shi kenan. To amma idan za ka yi sallah a kwance, ya za ka yi sallah? Eh? A kwance ya za ka yi sallar? Eh? To shi kenan, idan za ka iya yin ima'i, ka zauna ka ima'i, ai ya ishe ka, ba sai ka yi kwanta ɗin ba, sai ka yi ima'i. An gane ko? Sai ka yi ima'i ya ishe ka, sai ka yi ima'i. Saboda haka shi wannan yana fama da watakila da ciwon baya ko yana fama da ciwon kafa, ba zai iya yin sujada ba, shikenan. A ƙasashen Laraba muna gani sai su ajiye abin nan kujerarsu, sai mutum ya tashi ya yi sallarsa a tsaye. Tunda tsayuwa ce yana iya tsayuwa, abinda baya iya yi watakila sujada shine bayansa yake da matsala. Shikenan idan aka yi ruku'u ya ruku'u, idan aka yi sujada sai ya zauna akan kujerarsa, sai ya yi sujada yana mai nuni, shikenan sallarsa ta yi. An gane ai? Sadaka ba za a ce da shi dole shi sai ya yi sujada ba. In aka yi haka ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yawwa, ai sauƙi Allah yake nema wa mutum abin da ke suna bawa. Na'am, to wallahu a'lam.
To za mu ƙara ɗaukan tambaya biyu. Bismillah. Bayan ita sai mutum ɗaya, daga nan kuma za mu rufe sai gobe.
A daina magana. Eh. Idan yana amsa me? Eh. A'a, ai ba a hana mutum ya ce amin ba. Ba a hana mutum ya ce amin ba. Haka idan ta sallar idi ne, ba a hana mutum idan an ce Allahu akbar shi ma ya ce Allahu akbar ba. Abin da aka hana shi shine masalan ya ringa magana ko ya ringa wasa ko ya magana da wani, ko kuma a'a ya tsayar da liman din ya wata magana ko kaza, shine aka hana shi. Idan ma zai tsayar da liman ma ya masa magana akan wani abu mai muhimmanci, ai ba za a hana shi ba. Domin manzo Allah yana huɗu ba, wani ya zo ya ce ya rasulullahi halakatil amwal wa anqata'atis subul, fadu Allah azza wa jalla an yughithana. An yi wannan a lokacin maki sallallahu alaihi wasallam. An gane ai. Saboda haka abin da aka hana shi ne yin wargi da wasa da sauransu, amma ya ce amin, wannan ba yake suna ba a hana ba. Wallahu a'lam. Na? A'a, ba za ka yi tasbihi ba, kai aikinka ka saurare shi. Abinda Allah ya ce ku saurare shi. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. To malamai suka ce a nan wajen ana nufin huɗu ba tare da juma'a ake nufi. Imam Nawawi da wasu malamai da akwai su fassara wannan ayar da haka cewa idan liman yana huɗu ba shine ku saurare shi ku yi kurum, saboda ba za ka yi ta kana istighfari ko kana tasbihi ba. Allahu a'lam. Shi ke da kuma lawa.
To an gama tambaya ko? To alhamdulillah. Allah ya albarka. A lokacin da malam yake amsa tambaya sai gashi an ce wai sallar Ta nafila ta da ake bayani ko ta nafila ce? Eh, magana ta nafila nan daban. Wanda zai sallar nafila yana da dama yana so ya zaune, amma dai rabin lada ne da shi. Idan za a baka lada 100, to wannan 50 za a baka. Kana zo sai kai shafa'inka da wujurinka da sallah. Amma maki 30 ne, kana da 15 marks. An fahimci wannan ko? Sannan kuma a fahimci abin da dokta ya faɗa ɗazu na magana Sheikh Abdulrahman al-Akhdari. Lallai in kana da dama kai wannan yanayin sallah ka jingina da wancan, to ta ɓaci. A kula sosai abin da ya shafi sallah, sannan kuma a kula da cewa sai an ɗauko Ƙur'ani an bari ba. Idan ya zamanto kana buɗe Ƙur'ani, to ba lallai ka ba da nutsuwa ka saurari liman ka ji me ma ake karantawa. Abu biyu ne yake zuwa. Na farko.